A daidai lokacin da yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran ke ƙara rikicewa, daga jiya zuwa yau an samu wani sabon yunƙurin diflomasiya wanda ya bayyana a fagen siyasar duniya, inda ƙasashen China da Pakistan suka gabatar da wani shiri na zaman lafiya mai sassa biyar domin kawo ƙarshen wannan rikici mai girma da yake ci gaba da ɗumama duniya. Wannan rikici dai tsakanin Amurka da ƙasar Iran yana ci gaba da hargitsa al'amuran yau da kullum a duniya, musamman abin da ya shafi diflomasiyar ƙasa da ƙasa, harkokin tsaro da kuma abin da ya shafi harkar tattalin arziki. Saboda haka a fashin baƙin namu na yau za mu yi duba a kan wannan ƙudure-ƙudure ko kuma wasu wato manufofi guda biyar da ƙasar China da Pakistan suka gabatar, wanda suke ganin ya kamata a bi shi domin kawo ƙarshen wannan rikici tsakanin ƙasar wato Amurka da ƙasar Iran. Don haka da farko sai mu fara duba menene ainihin shirin wato zaman lafiyar nan mai sassa biyar da China da Pakistan suka gabatar, kuma me yasa yake da muhimmanci a wannan lokaci. To wannan shirin zaman lafiya da ƙasar China da Pakistan suka gabatar ya ƙunshi muhimman matakai guda biyar. Na farko shine a dakatar da yaƙi nan take, kowane ɓangare, wato ɓangaren Amurka da ƙasar Iran, kowa ya da makamansa ya tsaya cak. Na biyu kuma a fara tattaunawa cikin gaggawa domin fahimtar juna. Na uku, kare fararen hula da muhimman gine-gine a ɓangarorin biyu. Sannan na huɗu shine tabbatar da tsaron hanyoyin ruwa, wato musamman mashigar ruwa ta Hormuz. Na biyar kuma shine bin dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya. Saboda haka wannan tsari yana nuna cikakken fahimtar cewa rikicin ba wai na soja kaɗai ba ne, har ma yana da alaƙa da tattalin arziki da tsaron duniya baki ɗaya. Kuma muhimmancinsa ya fito ne daga yadda ya haɗa ɓangarori daban-daban, wato daga sassa daban-daban a duniya, kuma ya iya haɗo waɗannan ɓangarori biyu wanda suke faɗa da juna, wanda kuma duka ɓangaren Amurka da ƙasar Iran an aika musu da wannan buƙata ta farko kafin kuma a ƙara shirya wasu buƙatu da za su kawo ƙarshen wannan yaƙi. Don haka ne idan muka dubi mahangar alaƙar ilimin alaƙar dangantakar ƙasa da ƙasa na international relations, za mu ga cewar wannan shiri da ƙasar China da Pakistan suka gabatar ya yi daidai da ra'ayin wato sassauci na liberalism, na mahangar liberalism, musamman kamar yadda masani Robert Cohen ya bayyana, inda yake cewa haɗin gwiwa da cibiyoyi na duniya na iya rage rikice-rikice, ko kuma wasu manya-manyan ƙasashe idan suka haɗa gwiwa sukan iya kawo magani akan wasu rikice-rikice da suka addabi duniya. Don haka China da Pakistan suna ƙoƙarin amfani da diflomasiya kuma a maimakon ƙarfi, suna mai jaddada cewa tattaunawa ita ce hanya mafi dacewa. So da haka wannan ya saba da kuma tsarin realism na gadaga a ilimin wato alaƙar ƙasa da ƙasa, wanda su a mahangar realism ta gadaga sun mayar da hankali kan amfani da ƙarfi da soja. Wato su suna bayyana cewar kawai mai ƙarfi sai Allah ya isa, idan rigima ta tashi mai ƙarfi ya nasara, mara ƙarfi kuma ya haƙura don dole a cinye shi da yaƙi. Haka kuma idan muka dubi tarihi dangane da alaƙa da wannan shiri na wannan ƙasashe biyu da suka buƙaci a kawo ƙarshen wannan yaƙi, sai mu duba mu ga a tarihi irin wannan yunƙuri ya taɓa faruwa a lokacin yaƙin ƙasar Iran da Iraki, wanda aka yi shi daga shekara ta 1980 zuwa shekara ta 1988, inda ƙasashe da dama suka shiga tsakani domin kawo ƙarshen yaƙin. A ƙarshe ko Majalisar Ɗinkin Duniya ta taka rawa wajen tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu na Iran da Iraki. Don haka wannan shiri na ƙasar China da Pakistan yana cikin irin wannan al'adar diflomasiya da aka saba gani a tarihi. Amma nasarar irin wannan za ta dogara ne kan yadda manyan ƙasashen za su amince da shi, wato ɓangaren ƙasar Iran da ƙasar Amurka. Sai kuma mu duba mu ga wace rawa Pakistan ke ƙoƙarin takawa a wannan rikici, kuma me yasa take son zama mai shiga tsakani tun a farko a wato yadda rikicin ne yake tafiya. Ita ƙasar Pakistan ta bayyana kanta a matsayin ƙasar da za ta shiga tsakani. To da farko sai mu duba ga Pakistan tana ƙoƙarin kafa kanta a matsayin mai shiga tsakani.
Wato a wannan yaƙi na Amurka da Iran, saboda tana da alaƙa da ɓangarorin biyu. Tana hulɗa da Amurka a fannonin tsaro da tattalin arziki, sannan tana da iyaka da ƙasar Iran wanda ya kai tsawon kusan kilomita 900. Wannan yasa take cikin haɗari idan rikicin ya ƙara tsananta, musamman a yankin Balochistan da ke fama da rikice-rikice, kuma wato ya yi iyaka da ƙasar Iran. Saboda haka ita ƙasar wato Pakistan tana duba waɗannan alaƙoƙi biyu, kamar yadda muka faɗa, na yadda take alaƙar tsaro da kuma harkar cinikayya da Amurka, da kuma yadda take wato ƙasar Iran babban maƙociyarta ce. Saboda haka da abin da kuma ya shafi maƙocinka kamar ya shafe ka ne. Don haka kuma muka dubi a fannin ilimin dangantakar alaƙar ƙasashe na international relations, za mu ga cewar wannan tsari yana da alaƙa da ra'ayin middle power diplomacy, inda ƙasa mai matsakaicin ƙarfi ke ƙoƙarin taka rawa fiye da ƙarfinta domin samun tasiri a duniya. Don haka ne ma masana kamar su Andrew Cooper sun bayyana yadda irin wannan ƙasashe ke amfani da diplomasiya domin ƙara darajarsu a duniya. Saboda haka Pakistan tana son ta sake samun muhimmanci a idon duniya, musamman bayan rage tasirinta a lokacin gwamnatocin Amurka na baya. So da haka wata dama ce still dai ga ƙasar Pakistan domin ta ƙara samun abin da Bature yake kira relevance, wato ta samu wani muhimmanci a yadda wato ake tafiyar da diplomasiyar duniya da hada-hadar wato siyasar duniya. Don haka muka dubi tarihi kuma za mu ga Pakistan ta taɓa taka irin wannan rawa, musamman lokacin yaƙin Afghanistan da kuma hulɗarta da China da Amurka a shekarun 1970, lokacin da ta taimaka wajen buɗe ƙofa tsakanin wato China da Amurka wajen fahimtar juna, kuma su dawo su ci gaba da hulɗa bayan tsawon lokaci da suka ɗauka sakamakon bambancin ra'ayi. Wannan ya nuna cewa Pakistan na da tarihin shiga tsakani a manyan rikice-rikicen duniya, kuma tana ƙoƙarin maimaita hakan a yau kenan. To sai ko mu sake duba mu ga me yasa ita kuma China ke nuna tsaka-tsaki amma tana da hannu a wannan yunkuri na zaman lafiya. Ita ma ta yunkura ta bi bayan ƙasar Pakistan kenan wajen ganin duk an kawo ƙarshen wannan rikici. To da farko sai mu duba mu ga ita kuma China ta zaɓi matsayi na tsaka-tsaki, amma tana taka rawa a ɓoye, saboda tana da manyan muradun tattalin arziki a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman abin da ya shafi saye da hada-hadar man fetur na Iran. Ƙasar China ita ce babbar mai sayan man fetur na ƙasar Iran a duniya. Don haka tsaron hanyoyin ruwa kamar mashiga ta Hormuz yana da matuƙar muhimmanci gare ta. Saboda haka tana son zaman lafiya ba tare da shiga yaƙi kai tsaye ba. Don haka take buƙatar Iran ta wato ko mu ce China take lallaba ƙasar Iran a kan ta buɗe mashigar ruwa ta Hormuz, musamman kamar yadda ita ƙasar China ta dogara da man fetur ɗin ƙasar Iran. Idan ko muka dubi wannan al'amari na China a yadda take shiga wannan al'amari domin kawo sulhu a mahangar ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa, a mahanga ta gada gatar realism, kamar yadda masani Hans Morgenthau ya bayyana, ya ce ƙasashe suna bin muradinsu na ƙasa, wato national interest. Saboda haka China bata shiga yaƙi ba saboda ba za ta shiga yaƙi ba saboda hakan ba zai amfani tattalin arzikinta kai tsaye ba, amma tana amfani da diplomasiya domin kare muradunta. Wannan ya nuna cewa ko da ƙasa na magana kan zaman lafiya, tana yin haka ne bisa amfaninta, kamar yadda ita China yanzu shiga tsakanin da ta yi yana da alaƙa da yadda take so a samu wato zaman lafiya domin a ci gaba da hada-hada da samar da man fetur, wanda tana matuƙar buƙatar sa, musamman da ƙasar Iran. Kuma idan muka dubi tarihi, a tarihi ita China ta yi irin wannan a rikice-rikice da dama, musamman a yankin Afirka da Gabas ta Tsakiya, inda take gujewa shiga yaƙi kai tsaye, amma tana amfani da tasirinta na tattalin arziki da diflomasiya. Kuma hakan ya bambanta ta da Amurka, wadda sau da ita Amurka ke amfani da ƙarfin soja maimakon yin taka tsantsan. So da haka wannan bambanci ya nuna sauyin tsarin iko a duniya. To daga nan kuma sai mu duba mu ga me yasa ita kuma Iran ke ƙin amincewa da batun tsagaita wuta duk da matsin lamba da take fuskanta daga ƙasashen duniya. To ita Iran idan muka duba za mu ga na ƙin tsagaita wuta saboda tana ganin cewa hakan zai sa ta rasa damar cimma manufofinta na siyasa da tsaro idan har ta yadda aka cimma tsagaita wuta a cikin sauƙi ko a ƙanƙanin lokaci.
Iran ta bayyana cewa ba za ta daina yaƙi ba sai an cika sharuɗanta, ciki har da biyan diyya, dakatar da hare-hare, da amincewa da ikonta akan mashigar ruwa ta Hormuz, da kuma amincewa cewar ba za a ƙara kai mata hari irin wanda aka kai mata ba. So da haka wannan yana nuna cewa Iran tana ganin kanta a matsayin mai rinjaye a wannan lokaci. To kuma in muka duba alaƙar ƙasa da ƙasa, wato ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa a mahangar constructivism, kamar yadda masani a wannan mahanga Alexander Wendt ya bayyana, ya ce yadda ƙasa ke kallon kanta da abokan gabanta yana tasiri sosai. So da haka a wannan ba wato hasashe na Alexander Wendt, za mu ga cewar Iran tana ganin kanta a matsayin ƙasa mai tsayayya da zalunci, wato tana fito na fito da zalunci kuma tana jure matsi, yayin da take kallon Amurka a matsayin mai danniya. Kuma wannan fahimta ce da ta samo asali tun bayan juyin juya halin da aka yi a ƙasar Iran cikin shekara ta 1979, wanda ya kawo wato yanayi da aka kifar da gwamnatin sarauta tare da kafa gwamnati bisa tsarin jamhuriyar musulunci. Kuma idan muka duba tarihi, irin wannan hali ya faru a lokacin yaƙin Iran da Iraki, inda Iran ta ci gaba da yaƙi duk da asara mai yawa saboda ta yi imani da manufarta, duk da yadda ƙasashen kuma Amurka a wannan lokaci da suke taimaka Iraki. Wannan ya nuna cewa Iran na iya ci gaba da jure wahala idan tana ganin hakan zai ba ta nasara a ƙarshe, zai kuma ba ta kima da daraja a matsayinta na ƙasa mai cikakken iko. To daga nan kuma sai mu duba mu ga shin wannan shirin zaman lafiya na wato tsare-tsare guda biyar da ƙasar China da Pakistan suka gabatar, shin zai iya yin nasara, ko wannan rikici dai zai iya ci gaba? Wato wannan buƙatu na ƙudurin kawo ƙarshen wannan rikici da China da Pakistan suka kawo zai kawo ƙarshen rikicin, ko kuma za a ci gaba? To a zahiri nasarar wannan shiri tana da wahala, saboda akwai babban bambanci tsakanin buƙatun Amurka da na Iran. Amurka tana son rage ƙarfin Iran, yayin da Iran ke son a amince da ikonta da kuma cire takunkumai da aka ɗora mata, tare da tabbatar da ikonta a matsayin ƙasa mai 'yanci. Wannan bambanci yana sa tattaunawa tsakanin Iran da Amurka tana zama mai wahala ƙwarai da gaske. Don haka ne ma in muka yi wato la'akari da ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa, a masana kamar su John Mearsheimer a wannan ɓangare na wato mahanga ta gada gatar realism sun nuna cewa rikice-rikice da suka shafi iko da tsaro ba sa warwarewa cikin sauƙi, musamman idan kowane ɓangare yana jin tsoron ɗayan. Wannan shine abin da ke kuma faruwa a wannan rikici tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Rashin yarda yana da yawa sosai a tsakanin ɓangarorin biyu na Amurka da ƙasar Iran, musamman kamar yadda ita ƙasar Amurka ta sha karya alƙawarruka, ta sha karya yarjejeniya. Misali, mu ɗauka kafin ɓarkewar wannan yaƙi ranar 28 ga watan Fabrairun wannan shekara ta 2026. Kafin wannan yaƙi, wato an yi zama na sulhu har kusan guda uku, ana shirin yin na huɗu. Ƙasar Iran ta sakankance ta shiga tattauna sulhu da Amurka, amma Amurka da ƙasar Isra'ila suka karya wannan yarjejeniya, suka kuma karya aminci da ita ƙasar Iran ta ba su ta zauna take zaman sulhu da su, suka shammace ta, suka kai mata hari. Kuma wannan hari har ya janyo mutuwar jagoran koli na ƙasar Iran, Ayatollah Ali Khamenei. Saboda haka ƙasar Iran ta gama dawowa daga rakiyar Amurka, ta yarda cewar ƙasar Amurka ba ƙasa ce wadda za a amince da ita ba a zauna a teburin sulhu, domin kuna teburin sulhun ma za su iya kai ma hari. So da haka a ƙarshe idan muka kalli tarihi kuma a rikice-rikice irin wannan, kamar ma idan muka dubi tarihin yaƙin cacar baka na Cold War tsakanin Amurka da Tarayyar Soviet ta Rasha, za mu ga an ɗauki shekaru masu yawa kamun a samu sassauci tsakanin wato ɓangarorin biyu, har ma sai lokacin da ita Tarayyar Soviet ta Rasha ta tarwatse, ta durƙushe, ƙasar Amurka kuma ta samu wato damar yin cara a duniya, ta zama na ita ce ƙasa mafi ƙarfi a duniya, tunda babbar 'yar adawarta Tarayyar Soviet ta kwanta dama. So da haka duk dai idan muka duba wannan shiri da ƙasar Pakistan da ƙasar China suka kawo domin kawo ƙarshen wannan rikici na iya zama mataki na farko kawai, amma ba lallai ba ne ya kawo ƙarshen rikicin nan nan take. Dole zai iya ɗaukar lokaci, amma wannan shiri zai iya zama matakin farko.